Ai sun rage kuɗin siminti, ana jira a gani shin 'yan kasuwa sun karɓi wannan tayi nasu ko kuma ƙaƙa al'amarin za ya kasancewa. Tun a kwanakin baya suka ɗauki wani matakin nuna halin ba sani ba sabo wajen amsa motuna. Suka yi kwaban cewa abin da yasa suke wannan bincike saboda ba su yarda da yawa daga cikin motunan da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar ba su da plaque, ba a iya gane ko na wane ne su. Ba laifi ba ne a yi bincike domin a gane gaske al'amari. Shin an tsaya ga binciken irin na fi sabilillahi ko kuma a'a ana ga bara bara? Kowa dai ya san akwai shakwaku da mai cikin ƙasar mu ta Nijar waɗanda suke gwada cewa su tamkar fa sun hi ƙarfin doka, suna karya inda ba gaba, suna yin abin da suka ga dama, babu wanda ke gace musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka, fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi ce, 15 ga wata na 4 na musulunci, Rabiu Thani, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 17 ga wata na 10, Oktobar, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da dai maras dalili yake faɗa. Yana kamfai wato ga masu kuɗi magoya bayansu akan cewa kar su yarda su bi umarnin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani akan sassaucin da yi wa talakawa na siminti. Wai an rage kuɗin sima, amma a jira a gani shin masu kuɗi 'yan kasuwa za su amince da tayin da aka yi musu ko ba za su amince ba. Yana da kyau ku aje hankalinku a wannan wuri. Dama a baya lokacin da abinci ya yi tsada, Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta rangwamta musu kashi 50 daga cikin nawa na 25 daga cikin abin na douane da a rage, suka ƙi ragewa, suka kame abinci suka ɓoye. Saboda mi? Saboda wai talakawa su ƙuntata har su koma ƙyamar wannan mulki mai albarka. To yanzu ga wannan munafuki azzalumi da yake cewa shi ɗan kishin ƙasar Nijar ne. Farin ciki ya kamata ya yi in dai da gaske na kishin ƙasar Nijar yake yi, ko baƙin ciki za shi da rangwamen da hukuma ta kawo ma talakawan Nijar? To babu laifi. Mu kuma talakawan Nijar muna nan muna jiran ɗan kasuwar da gwamnati za ta sayar masa da sauƙi, shi kuma ya zaka yayi tsaye bisa ga farashin da ba gwamnati ta aza shi ba, ya ce shi za shi saida ma mutane. Mu ma muna nan muna jiran wannan lokaci. Ba shi kenan ba. Muna nan muna jiro. Sa'an nan gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah shi musu rahama, Allah ya taimake su. Sun rangwamta ma mutane siminti, sun rangwamta ma mutane esansi, sun taimaki talakawa game da ambaliya ta ruwa. Yanzu haka ana nan cikin garin Tawa ana rabon kuɗi ga waɗanda gidajensu sun ka rushe, abin da ba ku taɓa yi ba a tarihin rayuwarku. Ga scanner na an sayo na cancer, ga jirage na an sayo, ga noman shinkafa na ana yi, ga kaza, ga kaza, ga kaza cikin shekara ɗaya. Ina son ɗan uwa musulmi mai kaifin basira da adalcin rayuwa ka ƙaddara wa'annan bayan Allah da suka yi wa'annan ayyuka cikin shekara ɗai su ne suka shekara 12 da rabi saman mulkin Nijar. Yaya kake tunanin Nijar za ta zama? Ka ba kanka amsa. Wanda sun kai wanga ayyuka cikin shekara ɗaya, shekara ɗai aka yi wa'anga ayyuka wa'anda duniya gaba ɗaya hankalinta ya juyo ga Nijar, tana mamakin ƙaƙana Nijar take irin wa'anga ayyuka cikin shekara ɗaya. To ka ƙaddara su ne suka shekara 12 da rabi saman mulkin Nijar, yaya tunaninka Nijar za ta kasancewa? Sai ka ba kanka amsa ko ka rubuta mini. Saboda haka su yi, mun gani, mun gode. Sun kafa tarihi wanda ba a taɓa kafawa ba a Nijar. Allah ya yi musu albarka, Allah ya taimake su, Allah ya sa musu albarka a cikin zuri'ansu, Allah ya tsare su, kuma Allah ya dawwamar da su akan mulki, su ci gaba da kawo alkhairi ga ƙasar Nijar.
Wannan mu shine abin da muke guri talakawan Nijar. Na farko kenan. Na biyu, ka ce ana ta amsa takardu, ana ta takardun motuna da kaza da kaza. To ai ba yanzu ne aka fara yin takardun motuna ba a cikin Nijar. Ni ban ga laihi ba dan doka ta ce ka yi takarda, saboda da ka ka samu hatsari a tambaye ka in baka da permis kwasa wata 3 da tara jika 150, in baka da kaza, baka da kaza. Da an taimake ka an ce ka yi takardu, mina na Allah wannan. In wa'yanga cewa na sun kai a tai a yi takardu, kakka manta ku akwai takardun na kuka ƙirƙiro ma talakawa har yadda za ku samun kuɗi gare su. Suna da plaque kin nan su sun yi awo, kuka ce sai sun sake plaque don ku samu kuɗi. Suna da permis kin nan su sun yi permis, kun ce sai sun sake permis don ku samu kuɗi. Da sarwan irin abubuwan da suna da yawa waɗanda kuka ta ƙirƙirowa ga talakawa, bancin talakawan suna da abin. Sa'annan ka ce akwai wasu shafaffu da mai waɗanda wai doka ba ta hukumta su, su wane ne? Ai ana biɗan waɗanda suka karya doka da oda a cikin jagorancin ƙasar Nijar, ku ne. Ai ku kuka karya doka da oda, ko kamance ne? Ma'aikacin ne da biro-biro da ofis-ofis na jami'an tsaro, in kuka zo haka kuka yi da jajayen hulluna, wai kuna 'yan kaza, ko ba haka nan na ba? In mutum ya ƙi biyan umarninku bisa ga zalunci, matsayi ne jami'an tsaro, rana kakin ta faɗi kun canza mashi wurin aiki, kuma bisa ga zalunci, kuma ba laihi yayi ba, saboda ya ƙi biyar son zuciyarku. Ko kamance da wannan nan? Ai a zamaninku ne babu doka da oda a cikin Nijar, kowa ya sani. Abinda kuke so da ku da mabiyanku shine za a yi. In jami'an tsaro ba su yi haka nan ba, za su ga wadda ba su so, ko ba hakan nan? Saboda haka kai da babu cikin Nijar, kai ne abba ka sai ya Nijar take ba yanzu. Su wa'annan daga aika maka labaru na ƙarya da wautar da kai akan kai ta haushi kamar karen zangai, ai sun san komi an Nijar yanzu. Sun kai matsayin da in za su biya bisa ga tituna, ruwa huskokinsu suke yi saboda baƙin ciki da ganin hasken da ƙasar Nijar ta ɗauka. Ba su isa ma su hito cikin Nijar su ce za su magana ba da sunan ɓata wannan mulki na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Sai kai da aka ran zangai da baka san ciyan kanka ba, baka san inda ake ba, sai su tura maka rahotannin ne na ƙarya saboda ka hito kai ta haushi. Ai suna cikin Nijar, ruhe huskokinsu suke yi. Magungunan da talaka ke faɗa musu, kame kunnensu suke suna ruhewa, saboda talakawa sun fahimci sun zalunce su, talakawa sun fahimci sun ci amanarsu. Yau gashi cikin shekara ɗaya, irin taimakon da Majalisar Ceton Ƙasa ta kawo a cikin Nijar, Nijar har ta ɗauki harami. Amma su sun shekara 12 saman mulki, babu abin da suka yi illa zalunci. Ai talaka sun rubuta wannan a cikin tarihi sun aji. Kai ne da an karan zangai baka sani ba. Eh, sai a haushe ka, ka taho kai ta haushi. To an rage kuɗin siminti. Muna nan kuma muna jiran duk wanda zai zuwa inda hukuma ya sawo da sauƙi, ya zaka ya kafa ya ce zai saidawa da tsada. Su kuma talakawa, tun da mahaukata na, sai su zo su sayo da tsada wuri ne. Babu laifi, muna nan muna jiran shi. Wanda zai zuwa, ɗan kaso da zai zuwa shi sawo da sauƙi ga gwamnati, sai shi zaka shi sa cikin shago ne, shi kuma shi ce da tsada zai saida ma talakawa. Su ko talaka, tun da an gusan musu hankalinsu, sai su zo su sawo da tsada. Bancin ga wasu bayan Allah na gari masu kishin ƙasar Nijar, su ko suna saida kamar yadda gwamnati ta aza musu su saida, sai a zo a so gare shi. To babu laifi, sai a tai a so a zaka a saida da tsada. Muna jiran muku. Eh, saboda haka Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya ɗaga martaba ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Kayi an gani, an gode. Talakawa na godiya, ba su san inda za su kan godiyar su ba wallahi, sai dai su kire 'yan gwagwarmaya su haɗa musu dare da rana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, game da wanga sauƙi da aka kawo na siminti daga Abidjan ma, Allah ɗaya sa adadin bokalkin ne waɗanda bayan Allah masu kishin ƙasa da gaskiya Suka yowa suna cewa wallahi sun bi wannan mulki 100%. Sun fahimci cewa wannan gwamnati ta zo na domin ceton ƙasar Nijar. 'Yan Abidjan kawai, wallahi. Saboda haka Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Gaba dai, gaba dai, 'yan adawa sai dai ku mutu. Ko da wani lokaci Allah yana sanya haske a cikin wannan mulki, domin Allah shine ya ga dama da ikonsa da ƙudurarsa da yardarsa ya ɗauko mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya aza sa bisa wannan kujera, ya ce zamna ka taimaki mutanen Nijar. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Allah ka ci gaba da taimakon ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.